Rayuwa a bar riritawa, lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka ko lafiya aka komai.
Lafiya jari ce. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu na Lafiya Jari Ce. Yau shirin namu zai yi magana ne akan alayyahu da lansir.
Alkintawa, sai da lafiya a
Ganyen lansir na da matuƙar muhimmanci a jikin mutum domin yana warkar da cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Akan haɗa ganyen lansir a cikin abinci kamar shinkafa, faten dankali, faten tsaki da dai sauransu domin taimakawa jiki da lafiyar mutum. Amma wasu masana ganyen sun ce ganyen ya fi amfani a jikin mutum idan aka ci shi ɗanye, wato a kwaɗa shi da dakakken ƙuli-ƙuli da kayan miya. Masana ganyen sun bayyana irin amfanin da wannan ganye na lansir ke yi a jikin ɗan adam kamar haka. Ganyen lansir na maganin cutar ido. Lansir na da sinadaran da ke maganin cututtukar da ke kama ido, cin shi na da matuƙar amfani. Sannan kuma yana maganin cutar hawan jini. Cin ganyen lansir na gyara fatar ɗan adam. Lansir na maganin ƙyasbi da ke kama fata. Ana niƙa shi a haɗa da man da ake shafawa ko kuma da ruwa a shafa a jiki, yana gyara fatar sosai. Yana taimakawa mutum cin abinci yadda ya kamata. Yana maganin ciwon ciki kamar su zawo da sauransu.
Alkintawa, sai da lafiya a
Da wannan shirin lokacin nan ya zo ƙarshe na Lafiya Jari Ce, a madadin kowa da kowa, ni Hannatu Yusuf Suleiman ke cewa a tara a mako na gaba.
Rayuwa a bar riritawa, lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka